أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, ina mu gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Buwaya Alkur'ani Mai Girma, shirin da ke tattaunawa akan abin da shahi wannan Alkur'ani mai girma, shirin da ke wayar muna da kai abin da ya zamo ɓoyayye gare mu kila mu san shi ba a cikin wannan Alkur'ani mai girma, shirin da ke bayyana mana irin yadda wannan Qur'ani ya zamo gagarbadau, ya zamo ya buwaye dukkanin jinsi na mutane da na aljannu, shirin da ke karantar da mu yadda Qur'ani yake tasiri a cikin zukatan waɗanda suka imani da shi, sirrin da ke nuna mana cewa lallai Alkur'ani mai girma littafi ne daga Allah subhanahu wata'ala domin ƙara nutsuwa da shi. Idan ba ku manta ba, a cikin shirinmu muna tattaunawa ne akan abin da shahi mu'ujizojin Alkur'ani mai girma, ma'ana mu'ujizoji da Allah subhanahu wata'ala ya saukan ma annabawa tun ma kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin yadda Allah subhanahu wata'ala ke ƙarfafa annabawansa ta hanyar waɗannan mu'ujizoji, da irin yadda Allah subhanahu wata'ala ke bayyana ma jama'a cewa wannan mutum duk da yake mutum ne cikin su, kila ya tashi a cikin su, an yi wasa tare, an yi kurciya tare, yau kuma ga Allah ya aiko shi, to Allah yana aiko shi da wani alama wanda zai nuna cewa lalle fa Allah din ya aiko shi, ba ƙarya ce ba. Sannan zai zo da abin da ya gagari wani dan adam ya zo da shi, kamar yadda manzo sallam ya zo da Qur'anin da ya gagari dukkanin Larabawa, duk da alfaharin su da yaran su, duk da irin ganin balaga su ta yaran su, amma su haka kasa zuwa koda da sura ɗaya daga cikin irin surorin Alƙur'ani mai girma. Kamar kullum muna tattaunawa da ɗaya daga cikin shahararrun malamanmu na wannan fanni mai girma na Alƙur'ani mai girma, shine Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda yake sharhin waɗannan tambayoyi namu. Malam, kusan mu ce wannan shine fanninsa, kuma shi abin da ya rayu gare shi, kuma har yau abin da yake cikinsa. Muna fata Allah Ubangiji ya sa ya dace da abin da Allah ya wa alƙawali ga maharta Alƙur'ani mai girma, wanda yanzu haka shine shugaban alƙalan musabaka na wannan ƙasa ta Najeriya. Sannan kuma ya yi karatunsa na wannan fanni mai girma na Alƙur'ani da ilmukansa a ƙasa mai tsarki. Yanzu haka yana karanta suwa a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Malam, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna tattaunawa akan abin da shahi mu'ujizojin manzo sallallahu alaihi wasallam. An yi mana bayani kan yadda mu'ujizojin manzo sallallahu suka bayyana ko kuma suka bambanta da sauran mu'ujizojin manzanni. Sannan kuma mun shiga cikin nau'uka na mu'ujizojin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kafin shiga sabuwar tambaya, malam, sani ko cikin minti 2 zuwa 3 za ka ɗan ƙara haskawa da kuma ɗan ƙara tuttunawa abin da muka yi a makon da ya gabata game da nau'ukan mu'ujizojin manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar da yadda ya gabata, sai darasin da ya gabata mun fara bayani akan nau'ukan mu'jizozi na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ina jin a cikin su mun yi bayanin cewa akwai mu'jizozi waɗanda suke hissiya, wanda suke bayyanannu, wanda galibin annabawan da suka gabata irin nau'ukan mu'jizozin su kenan.
Na'am. Na'am.
Hissiya abin da yake bayyananne, kaman irin mu'jizar Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Kaga abu ne bayyananne ga ta zahiri, an jefa sanda, sanda ta zama cijiya.
Na'am.
Hakanan irin mu'jizozin Annabi Isa alaihi salam, wanda zai rayar da matattu, ya warkar da kutare da makafi da sauransu.
Na'am. Matattu.
To kaga duk waɗannan mu'jizozi ne nau'i na abin da yake hissi bayyananne.
Na'am.
Mu'jizozi da yake nau'i na ma'ana, wacce wannan ita ce daga cikin babbar mu'jiza da aka bai manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Mu'jiza wacce take ma'anawiya ce.
Ba abu ne zahiri da zaka ce gashi nan ka gani ya bayyana kaza, ko an juya littafi ya zama kaza, ko an juya wani abu ya zama kaza.
Mm. Mm.
A'a, littafi ne, abu ne na ma'ana wanda yake hurɗa da ƙwaƙwalwa da hankali.
Mm. Na'am. Na'am.
Kaga dama hankali shine babban abin alfaharin ɗan adam.
Mm.
To shi mu'jizan manzo sallallahu alaihi wasallam galibi ta fi kasancewa ta wannan gefe, ta gefen abin da yake ma'ana, duk da cewa ya zo da mu'jizozi hissiya da yawa.
Na'am. Mm.
Mu'jizozinsa hissiya yawansu ma har ya ninninka na yawan annabawan da suka gabata, har ya fi na Annabi Isa alaihi salam.
Na'am. Salatu wassalam.
Kaga Annabi Isa alaihi salam shi ake ga yana da yawan mu'jizozi, wanda yawan mu'jizozinsa ya sa har aka samu daga cikin waɗanda suka biyo bayan mabiyansa suke cewa ɗan Allah ne shi, saboda yawan mu'jizozin da suka gani tare da shi.
Mm. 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 Na'am.
To da haka idan yawan mu'jizozi irin wannan nau'in ne, to manzo sallallahu alaihi wasallam yana da su bila adadi, wanda an ba amince ba sa duka darasin da ya gabata mun taɓo su.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai buga ruwa ya dinga fita daga hannayensa.
Mm. Na'am.
Hakanan an yi rashin guzuri, akwai wata tafiya ma da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya sa aka ce abinci ya karanta, guzuri ya karanta.
Mm.
Ya ce to duk abin da yake nan ƙasa a haɗo shi.
Mm.
Aka kawo duk abin da yake nan, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo, aka ɗan tara abin da bai taka kara ya karya ba a cikin wani ɗan mayafi.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, nan ma Allah ya yawaita wannan abu.
Allahu akbar.
To kaga duk wannan na daga cikin nau'i na mu'jiza wacce take hissiya ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Alaihi wasallam. Mm.
To akwai ɓangaren da yafi girma, shine ɓangaren ma'anawiyya.
Mm. Na'am.
Mu'jizozi da suke a ma'anance, wanda suna dilin da hankali, wanda sun fi a nuna maka wannan abu ka gani, saboda yanda suke nuni ga tabbacin wanda suka bayyana gare shi, to sun fi yanda waɗancan zahiri suke nuna, na fili suke nuna.
Mm. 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 Na fili suke bayani. Na'am.
Su na fili kawai za a gansu haka, kowa zai gani zahiri.
Na'am.
To amma wannan su ke taɓa zuciya, kuma su ke cin dogon zango.
Mm. Mm.
Su iyaka waɗancan kaga masu ƙaramin zango ne, iyaka ga waɗanda suka ga abin intaha ya wuce, su suka gani, sauran sai dai ku ji labari.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma har ila yau ba lalle ba ne abin nan da yake yi ana ɗaukan shi, ana bunƙasa shi, ana ɗaukan shi da muhimmanci a wannan lokaci, ya zama na kowane lokaci wannan abin ana ba shi muhimmanci.
Mm. Na'am.
Kaga kamar lokacin Annabi Musa alaihi salam, mutanensa sun fi ba da muhimmanci ga abin da ya shafi harkar sihiri.
Mm.
To kaga ana samun wani lokaci wanda su kuma wannan ba shi ba ne abin da ke burge mutane.
Na'am.
Haka nan lokacin mutanen Annabi Isa alaihi salam, lokacin harkar likitanci ya bunƙasa da sauransu. To kaga ba lalle ba ne zamana kowane lokaci irin wannan harka ke burge mutane.
Mm. Na'am.
To da haka kenan kaga ita hissiya ta fi tasiri a lokacin da ake yin ta, saboda tana ta'alluƙi ne da irin abun nan da yake da muhimmanci wanda mutanen ke baiwa muhimmanci, da abin da kuma yake da tasiri a rayuwarsu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To amma ita ta ma'anawiyya, ita da take tana da alaƙa da ƙwaƙwalwa, kaga tana da alaƙa da hankali, kaga duk wani lokaci a kowane zamani kaga tana nan a matsayinta na mu'jiza.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mu'jiza. Na'am.
To Allah ya bai manzo sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ta wannan hauji daban-daban, ɓangarori daban, wanda kowannensu a ma'anance mu'jiza ce mai zaman kanta, kuma mu'jiza ce wacce tasirinta ya fi tasirin waccan hissi.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Kaga daga ciki akwai kiyayewar da Allah ya masa.
Mm.
Allah ta'ala ya tsare shi tun yana garin Makka har ya hijira zuwa garin Madina, daga hanyar garin Makka zuwa garin Madina, kaga ba irin yunƙurin halaka shin da ba yi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mushrikai sun biyo su, sun zo har kogon da suka shiga, sun tsaya a kan kogon suna leƙawa.
Na'am. Na'am.
Sai na Bakar hankalinsa ya tashi radiyallahu anhu, ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, da fa ɗayansu zai ce bari in ga ƙafata da ya gamu.
Mm.
Ga mu nan a ƙasansu, su kuma suna ta hangen can cikin kogo.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Sai Annabi ya ce bugi ƙirjin shi, ya ce ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma.
Allahu akbar.
Kaga Allah ne ya tsare su a cikin wannan kogo.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Haka nan a tafiyar nan ayi yunƙurin kashe shi ta nan, ayi yunƙuri ta nan, ga ma musamman an riga an ba da shelar duk wanda ya iya kawo shi ko a mace ko a raye ga abin da za a bashi.
Mm. Na'am. Mm.
To kaga duk waɗannan abubuwa ne da suka wannan duk a tsare shin da Allah ya duk a wannan yanayi, kaga babban ala hujja ce ta cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Inda ba manzon Allah ba ne, kaga duk wannan tsarewan Allah ba zai masa ba.
Ƙwarai kuwa.
Yahudawa sun yi yunƙurin halaka shi, munafukai sun yi yunƙurin halaka shi, har an samu Yahudiya da ta samu shi dafi a nama ya ci domin ya halaka.
Mm. Mm. Guba. Mm. Mm.
Duk Allah ta'ala ya bayyana wannan abubuwa.
Ƙwarai kuwa. Mm.
To kaga duk waɗannan babban mu'jiza ce wacce ta fi waccan hissiya, domin yana cewa annabin Allah ne shi, kuma ba mai iya tsare shi a irin wannan yanayi in ba Allah ba.
Mm. Mm.
Kaga na jin mun kawo labarin wani baƙauye da ya zo ya zare takwabinsa yana kwance, ya ce wa zai ya kare ka daga gare ni.
Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ka duba haka har a irin wannan yanayi mutum na ƙasa kana riƙe da takwabi kuma kana neman dama neman kake ka halaka shi, kuma ga abin da za a baka ma in ka halaka shi, kuma ga ba kowa a gurin.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai. Mm.
Amma duk da haka Allah ya tsare shi a irin wannan.
Kare shi. Ƙwarai kuwa.
To kuma a duk da haka yana cewa annabin Allah ne shi, abin da bai taɓa faruwa ba a duniya.
Mm.
Bai taɓa faruwa ba a duniya a ce ga wani maƙaryaci ya fito yana wa Allah ƙarya, yana cewa Allah ne ya aiko shi kuma Allah bai aiko shi ba, yana cewa shi annabin Allah ne, sannan kuma Allah ya ci gaba da tsare shi.
Mm. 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 Na'am.
Sannan a ce ba ma kawai cewa annabin Allah ba ne shi, ya ce annabin Allah ne shi, kuma daga cikin tabbacin cewa annabin Allah ne shi, Allah ya masa tsari daga mutane, duk wani yunƙurin cutarwa da mutane za su masa ba zai kai gare shi ba saboda Allah ya tsare shi.
Mm.
Ya faɗi haka kuma ya ci gaba da isar da saƙon nan, kuma isar da saƙonsa lafiya, kuma ya ce Allah ya mun alƙawarin sai ya cikata mun wannan addini.
Allahu akbar. Mm. Mm. Mm.
Haka kuma ya faru.
Na'am.
To kaga duk waɗannan na daga cikin babbar wannan mu'ujiza.
Mm.
Shi yasa mu'ujizarsa sallallahu alaihi wasallam tafi ta waɗancan tasiri.
Na'am.
To da kaga wannan ɓangare ɗaya daga cikin ɓangarorin mu'ujizarsa ta ma'anawiya.
Mm. Na'am. Mm.
Hakan daga cikin irin wannan ɓangare akwai ɓangaren addu'o'i.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam zai addu'a kuma Allah ya anshi addu'a.
Na'am.
Akwai lokacin da ya addu'a nan take kai tsaye kuma Allah ya nuna musu lallai annabin Allah ne shi.
Kai tsaye. Allahu akbar.
Ana cikin sallar Juma'a gari sarai, ba ƙauye ya shigo cewa Rasulullahi ga halin da muke ciki, ba mu da ruwa, harkokin mu sun tsaya, dabbobin mu sun halaka, kaza, ka roƙa mana Allah ya sauka mana da ruwa.
Mm. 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 Mm.
Yana cikin kuɗuba ya katse ya ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, sai ya ɗora kuɗubarsa.
Allahu akbar. Mm.
Anas ya ce wallahi gari gaba ɗaya babu alamar hadari, amma kan ka ce menene sai ga hadari ya taho ta nan da nan da nan.
Mm.
Ya ce kai in takaita maka ba mu yi sallah ba sai a cikin ruwa.
Mm. Allahu akbar.
Muka yi sallah a cikin ruwa, muka watse a cikin ruwa, muka tafi gida a cikin ruwa, aka wayi gari a cikin ruwa, aka yini kai ba sai da aka kwana 7 ruwan nan na sauka, sai da muka sake dawowa Juma'a ta gaba a cikin ruwa.
Mm. Mm. Allahu akbar. Mm.
Ya ce sannan ka samu wani ba ƙauye ko shi wannan ɗin ko wani saɓanin ruwa, ya ce ya Rasulullahi ka roƙi Allah ya taƙaita mana wannan ruwa.
Wanne ya dawo daban. Mm. Mm.
Kaga wannan an sa addu'a.
Mm.
Kuma sun kasance Qurayshawa tun a wannan lokacin da suke adawa da shi.
Mm.
A lokacin da yake ce musu da shi Allah ne ya aiko shi, kuma suke ƙaryata shi, a wannan lokacin sun yarda cewa Allah na ansa addu'arsa.
Mm. Mm. Su ɗin.
Su ɗin kansu.
Na'am.
Saboda akwai ɗan gidan Abu Lahab, Utba.
Mm.
Utba bin Abi Lahab. Ya kasance na aure da ɗiyar manzo sallallahu alaihi wasallam Ummu Kulthum.
Na'am. Mm. Na'am.
Akwai ɗan uwansa kuma da yake aure da Ruqayya.
Na'am.
Da aka yi manzo sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah, lokacin da shi Abu Lahab ya ƙalubalanci manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa magana ta cin mutunci, Allah ya mayar masa da martani.
Yes. Mm.
To daga lokacin ya musu umarni ya je su saki 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Suka sake su. Shi ɗayan shine zai tafi Sham kasuwanci.
Mm.
Sai ya zo gurin manzo ya ce sai ya je ya ci zarafin manzo kafin ya tafi.
Mm.
Ya zo ya ce da shi ya kafirta da wannan jimi iza hawa, ya kafirta da kaza, kuma ya tofa manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce.
Mm. Subhanallah.
Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, ya Allah ka sallada ma wannan bawa naka kare daga cikin karnukanka.
Mm. Mm.
Ya ce ya Allah ka sallada masa wani kare daga cikin karnukanka. Shi kenan suka tafi kasuwanci Sham. Suna can a yankin Sham sai suka ji gurnanin zaki.
Mm.
Daga jin gurnanin zaki sai hankalin sai tashi. Sai ya ce ai ina ga wannan zakin ni yake nema, ni ya zo ya halaka.
Mm.
Sai suka ce abokan tafiya suka ce me haɗa ka da zaki kai kuma? Sai ya ce a'a ai Muhammadu ya mun addu'a kuma addu'arsa ba ta tafiya gabansa.
Mm.
Ya ce addu'a ya mun kuma in yi addu'a Allah na ansa.
Mm.
Ya ce to don haka ina tabbatar muku addu'an nan da ya yi ita ta kama.
Mm.
Ya ce don haka ya kashe ni yana Makka, ya kashe ni ni ina nan.
Mm. Mm.
Suka ce a'a kar ka damu, kwantar da hankalinka. Shi kenan suka tafi gurin kwanciya sai suka saka shi a tsakiya. Suka kewaye shi ko ta ko ina don dai hankalinsa ya kwanta.
Mm.
Haka ko yana cikin haka sai ga zakin ya taho. Ya zo ya dinga shinshina su, ya shinshina wannan ya tsallake shi, ya shinshina wannan ya tsallake sai da ya zo kan Utuba ɗin sannan ya damƙi kansa ya halaka shi ya tafi da shi.
Mm.
To kaga wannan su da kansa sun san haka.
Mm.
Kaga ai annabi ya addu'a kuma Allah ya anshi wannan addu'a sai ga ta gare shi.
Mm.
Haka nan akwai Umayyah bin Khalaf.
Na'am.
Shi ma na daga cikin wanda suke zuwa kasuwanci suna bi ta garin Madina.
Mm.
Wata rana sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya shigo garin Makka. Ya shigo garin Makka ina jin ko a Sulhul Hudaybiyah ne.
Mm.
To ya shigo gari ko kafin sulhul ya dai zo garin Makka sai ya sauka a gurin Umayyah bin Khalaf.
Mm.
Dama Umayyah bin Khalaf ɗin abokinsa ne.
Mm.
Duk lokacin da zai je Sham to in ya biya tunda hanyarsa ce ta Makka zuwa Sham sai an ratsa ta garin Madina.
Mm. Mm.
To yana sauka a gurin wannan Sa'ad bin Mu'adh sai su tattauna sai ya zauna a gurin sa ya sauke shi har in ya gama ya kama a gabansa.
Na'am. Na'am.
To shi ma sai amfani da wannan daman sai ya zo garin Makka.
Mm.
Ya sauka a gurin Umayyah bin Khalaf. Sai ya zo yana ɗawafi a Ka'aba. Shine sai Abu Jahal ya gan shi. Sai ya kama masa magana da cin mutunci cewa ya za a yi ka zo kana ɗawafi bayan ku kuka ba wa Muhammadu mafaka.
Mm.
Yana mai gaya masa magana, yana mayar masa da magana. Yana gaya masa, yana mayar masa da magana.
Mm.
Shine shi Umar ya ce a'a, kai ba a gaya wa Abul Hakam magana irin haka. Abu Jahal shi suke cewa Abul Hakam.
Mm. Mm.
Ya ce Abul Hakam ai sarki ne na Qurayshawa, ba a gaya masa magana haka. Ya ce a'a, shi ko ya gaya masa. To haka dai aka yi ta yi dai, ya gaya masa ya mayar masa, ya gaya masa ya mayar masa. Shine ana haka sai ya ce da Umayya, kaga ko kai kaman fa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi zai halaka ka. Shi zai halaka ka a wani yaƙi da za ku haɗu a yaƙin karanku da shi, a nan za ka halaka.
Mm. Mm.
To da ya ji haka sai hankalinsa ya tashi. Sai zai gaya matar sai ce kin ji, kin ji, kin ji abin da abokina na Yasrib ya zo yake gaya wa.
Mm.
Sai ta ce to kai da kake nan ai babu abin da zai haɗa ka da shi.
Mm.
Ana nan ana nan sai ga yekuwar fita yaƙin Badar ta zo.
Badar. Mm.
Aka yi ta yaƙi kuwa yaƙin Badar, shi kuwa gaba ɗaya zuciyarsa ta karaya, bai son fita.
Mm.
Kuma ya zo ya nuna lalle shi ba zai fita ba, yana ta kawo wani uzuri.
Mm.
To Abu Jahal shi ya ta ingiza shi, ya ta tunzura shi, ya ta masa abubuwa wanda sai da ya tunzura shi ya tafi ya je shiryo ya tafi yaƙi.
Mm.
Ya tafi zai shirya yaƙi, matar take cewa a'a, ka fa mance da abin da abokinka ne Yasrib ya gaya maka?
Mm.
Ya ce fa ga abin da fa Muhammadu ya faɗa fa game da kai, kuma ka fa san shi fa in ya faɗi la magana.
Mm.
Sai ce wallahi to ya zai yi? An riga dai an tunzura shi, amma dai ai ko ya je ba zai yadda ya shiga cikin gurin yaƙi ba, iyaka yana gefe gefe.
Mm.
Kaga sai gashi ya tafi ɗin kuma can ya halaka.
Mm.
Mahallin shahid dai shine cewa kaga su da kansu sun yarda cewa abin da suka addu'a manzo su karɓaɓɓiya ce.
Sun yarda da cewa addu'an manzo sallallahu alaihi wasallam karɓa ta.
To me yasa Allah yake karɓan addu'arsa?
Mm. Mm.
Kaga in ba shi ya aiko shi ba bai yiwuwa a ce Allah ƙarya yake wa Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ya zo yana cewa Allah ne ya aiko shi kuma ba shi ya aiko shi ba.
Mm.
Sannan kuma Allah ya ci gaba da bashi kuma ya addu'a Allah ya ansa nan take.
Mm.
Kaga haka nan ya faru ga Anas.
Na'am. Mm.
Anas ɗan Malik radiyallahu anhu.
Na'am.
Shi ma wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansa.
Mm.
Da ya zo gidansa sai ya ce da ya zo gidansu.
Mm.
Ko da ya zo gidansu sai ya musu, ya ce su nuna mashi gurin da zai musu sallah, gurin da zai sallah a gidansa.
Na'am.
Ya musu sallah a gida, ya musu addu'a.
Mm.
Ya yi addu'a gaba ɗaya general. Bayan gama addu'a sai uwar Anas ta ce ya Rasulullahi ga ɗan hadiminka Huwaidimuka Anas.
Mm. Mm.
Wai za ka ɗan masa wace bayo alfarma za ka masa ta addu'a.
Mm.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa addu'a ya ce Allahumma aksir malahu wa waladahu wa atil umrahu.
Mm.
Ce ya Allah ka yawaita dukiyarsa kuma ka yawaita 'ya'yansa kuma ka yi masa albarka cikinsu, sannan kuma Allah ka tsawaita shekarunsa.
Mm. Mm. Mm.
Kaga addu'a da Allah ya wa Anas.
Mm.
Ya ga me zai faru sai ga shi Anas radiyallahu anhu ya shekara, ya rayu, ya daɗe a duniya kafin ya rasu. Yana daga cikin sahabbai waɗanda suka daɗe kafin su koma ga Allah.
Mm. Na'am.
Sannan kuma ya ce gashi kuna gani Allah ya bani dukiya mai yawa.
Mm.
Sannan kuma gashi ina da 'ya'ya. A wata ruwaya da ya ce an ƙirga tsakanin 'ya'yansa da jikoki sama da mutum 100.
Mm.
Wanda ya gani a rayensa yana raye ya ga 'ya'yansa da jikokinsa sama da mutum 100.
Mm. Mm.
Akwai wata ruwaya da ya ce ya binne daga lokacin ya har zuwa lokacin zuwan Hajjaj Basra.
Mm.
Ya ce zuwa wannan lokaci ya binne da hannunsa 'ya'ya na tsatsansa, ya binne ɗa ɗai ɗai har guda 120.
Mm. Ɗa.
Waɗanda ya binne.
Mm.
Waɗanda ya binne kenan.
Mm.
Ya binne har 120 waɗanda ya binne. To kaga Allah ya masa, kaga Allah ya sha addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa.
Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ga Abdullahi dan Abbas.
Mm.
Ya ce Allahumma allimhu ta'wil, Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil.
في الدين وعلمه. Na'am.
Kaga sai ga Abdullahi dan Abbas ya tashi.
Mm.
Ya tashi ya zama wannan fitacce a ilimi, babu wani musamman ga ilimin tafsiri.
Mm.
Kaga ya zama babban madogara game da abin da ya shafi ilimin tafsiri.
Mm. Na'am. Ilmin tafsir. Mm.
Haka nan kaga a yaƙin Badar, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya yi ta roƙon Allah, yana cewa ya Allah idan aka halaka wannan, ya Allah ba masu bauta maka a bayan ƙasa.
Mm.
Ya Allah ka cika ta mun alƙawarin da ka mun. Ya Allah ka bani nasarar da ka mun alƙawari.
Mm.
Ya Allah idan ka bari aka halaka waɗannan to fa bauta maka a bayan ƙasa ya ƙare.
Mm.
Kaga har sai da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya zo ta bayan shi ya ɗauki har alkyabbarsa ta faɗi ya ɗauka ya ɗora masa ya ce ya Rasulullahi kafaka munashadata rabbak.
Mm.
Ce addu'a ka ga Ubangijinka Ta isa Ubangijinka zai cika, zai biya maka buƙata ya ansa maka.
Mm.
Kaga Allah ya ansa masa. Ka gani? Sannan kuma ma ta wani gefen akwai lokacin Allah yakan ansa addu'ar abokan gabansa a kansa, wacce ansa addu'ar kuma alama ce ta gaske shi.
Mm. Mm. Na'am.
Kamar yadda ya faru a daidai shi wannan yaƙin Badar.
Mm.
A daidai wannan lokaci su kuma can mutanen Qurayshawa, Abu Jahal ya yi addu'a.
Mm.
Irin wannan daidai wannan lokaci shi ma ya ce, ya Allah, wanda yake tsakaninmu da Muhammadu, wanda yake shine ya fi yanke zumunci, ya Allah ka wulaƙanta shi a wannan yini.
Mm. Mm. Mm.
Ya wannan addu'a, ya Allah wanda yake ya yanke zumunci, to ya Allah ka wulaƙanta shi a wannan yini.
Mm. Mm.
Kaga sai gashi Allah ya anshi addu'a.
Mm.
Sai Allah ya wulaƙanta wanda ya yanke zumunci. Su suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya yanke zumunci, alhalin su suka yanke zumunci.
Shi yanke zumunci. Mm. Ƙwarai kuwa.
Saboda shi yanke wanda ya in ma yanke ya yanke ne alhaq, a bisa gaskiya.
Mm. Ƙwarai.
Allah ya ce, laqad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wal ladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu.
Mm. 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 Hatta wahda.
To kaga idan haka ne, kaga kenan manzo sallallahu alaihi wasallam ya yanke da su akan haka, to kaga yanke da su a bisa gaskiya.
Mm. Mm.
Kamar yadda yake ga wannan, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min.
Mm. Na'am.
Kaga kenan manzo sallallahu alaihi wasallam shi ke riƙe da zumunci, domin duk inda aka je zaka samu bayaninsa kyautata zumunci.
Mm. Mm.
Ja'far bin Abi Talib lokacin da yake bayanin manzo sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi a gurin Najashi, kaga ya ce yana mana umarni da gaskiya, yana mana umarni da adalci, yana mana umarni da sada zumunci, yana kuma hanin mu daga ƙarya, yana mana hani daga alfasha.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kaga yayi manzo sallallahu alaihi wasallam umarni da sada zumunci.
Mm.
Abu Sufyan lokacin da sarkin Rum ya tambaye shi game da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana umarni da gaskiya, yana umarni da adalci da sada zumunci. To da haka kenan kaga sada zumunci shine sifa ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Mahallin shahid, manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓa addu'a, ana karɓan addu'arsa.
Mm.
Wanda wannan karɓan addu'o'i da Allah ke yi nasa kaga alama ce ta cewa Allah ne ya aiko shi.
Mm.
Sannan kuma abokan gaba sun ce in dai kaza ne to Allah ya ansa musu, yayi kaza ya wulaƙanta wanda yake mara gaskiya, sai gashi kuma Allah ya nuna musu mara gaskiya mai yanke zumunci su ne kuma su Allah ya wulaƙanta.
Mm. Mm. Su ne dai. Na'am.
To kaga duk wannan na daga cikin nau'i na mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallam al-ma'anawiyya.
Na'am. Na'am.
Wannan ɓangare ɗaya daga cikin ta kenan.
Mm.
Haka nan daga cikin ɓangaren mu'jizatuhu al-ma'anawiyya har ila yau akwai labarinsa da yake bayarwa ga ghaib, labarin abin da zai auku.
Na'am. Mm. Mm.
Ya ce abu kaza zai auku, sai abin ya zo ya auku kamar yadda ya faɗa.
Mm. Mm.
Kaga duk irin waɗannan na daga cikin wannan, domin in ba Allah ba ne ya sanar da shi, ba mai sanar da shi gaibu.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa, abin da zai faru gaba.
Yawwa, Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah.
Mm. Illallah.
Haka na wata ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada.
Mm. Mm. Mm.
To haka kenan kaga ilimin gaibu gaba ɗaya na Allah ne.
Na'am.
Duk wanda Allah ya sanar da shi wani abu na ilimin gaibu, to kaga alama ce ta cewa Allah ta'ala yana tare da shi.
Mm. Na'am.
Idan ya zama abin da yake da'awa abu ne wanda Allah ya yarda da shi.
Mm.
Duk da akan samu ya ba da labari na shaidanu ga abin da ya shafi gaibu, wanda kuma hakan shi ma yakan zama gaskiya ta wani lokaci, ka gane.
Mm. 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 Na'am.
To amma haka baka kwatanta shi da irin wannan da manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Shi boka yakan dogara ne ga abin da shaiɗaninsa ya jiyo.
Mm.
Shaidanu suna hauhawan juna har su kai ga sama su jiyo abin da ake faɗa, sai su ɗan yi satar kalma.
Na'am.
To wannan 'yar kalmar da suka sato, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in suka zo sai su ƙara mata ƙarerai da dama a kai.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To da haka kenan kaga waɗannan kenan. To kaga nasu akan samu boka ya ce za a yi kaza kuma sai abin ya zo ya auku.
Mm. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Boka ya ce kaza zai auku, sai abin ya zo ya auku.
Mm.
To amma saboda abin da ya jiyo sama.
Saboda abin da ya jiyo sama.
To amma shi nashi abu ne mai wannan rauni, saboda idan ya faɗa zai iya faɗan 10 ko 100, ɗaya ce kawai za ta zama gaskiya.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To amma kaga na manzo sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗan abu ya zama na ba haka ba.
Mm. Allahu akbar.
Duk abin da ya faɗa abu kaza zai auku, sai kaga wannan abin ya zo ya auku kamar yadda ya faɗa.
Mm. Na'am.
Da ya ce kaza zai auku a lokacin yaƙin Badar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya dinga zuwa da su, yana nuna musu wuri wuri, yana shata musu wuri.
Mm. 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 Mm.
Ya ce nan shine makwancin wane, ga makwancin Abu Jahal, ga makwancin Abu Lahab, ga makwancin wane, ga makwancin wane.
Mm. Mm.
Haka ya ta shata musu waɗannan makwantai.
Mm. Na'am.
Ya ce kuma da aka gama yaƙin nan na zo na duba kowanne babu wanda ya ƙetare iya inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata mana makwancin, nan aka kashe su.
Mm. Nan aka kashe su ɗin.
Duk inda ya ce ga makwancin wane, to nan wannan ya cika.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
To haka nan duka. To kaga wannan na daga cikin ilimin mu'jizozi na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Domin in ba Allah ba mai bashi wannan labari.
Mm.
Abin da bai auku ba Allah ya ce da shi ga abin da zai auku, kuma abin ya zo ya auku kamar yanda ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Kuma ya afku. Na'am. To malam, ina ganin saboda lokaci, Allah Ubangiji ya saka malam da alheri. Wannan dai ɗan ɗauraya ne ga abin da ya gabata, ma'ana koma baya ne, amma malam kuma ya ƙara mana bayanai masu amfani, masu daɗi domin ƙara imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da shahi mu'ujizojin manzo sallallahu suna da yawa, kuma wannan na tabbatar mana da gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fata Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi a ranar alkiyama a cikin aljanna, ya sa mu cikin waɗanda zai ceta a ranar alkiyama. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya mu cikin al'ummarsa. Kada ku je nesa, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo insha Allahu za mu ci gaba da inda muka tsaya, inda muke tattaunawa akan abin da shahi mu'ujizojin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta asalin abin tattaunawa mu shine ijazul Qur'an, har muka kawo ga wa'annan mu'ujizoji kafin mu koma ga abin da muke tattaunawa in Allah ya yarda. Nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.